Kotu ta sa an dawo da Sheikh Abduljabbar Kano daga gidan yarin Kuje. A yau Laraba ne aka tabbatar da isowar Sheikh Abduljabbar Nasiru Kabara zuwa birnin Kano, bisa umarnin kotun ɗaukaka ƙara. An kawo malamin ne daga gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja, inda yake tsare, domin ya halarci zaman kotu da za a yi a ranar Alhamis don ci gaba da shari'ar da ake yi da shi. A zaman kotun da ya gabata, Sheikh Abduljabbar ta bakin lauyoyinsa ya roƙi kotu da ta ba shi damar kare kansa da kansa, tare da bayyana a gaban alƙalai domin gabatar da hujjojinsa kamar yadda doka ta tanada. Bayan duba wannan roƙo, kotun ɗaukaka ƙara da ke Kano ta amince tare da bayar da umarnin a kawo shi Kano domin a ba shi damar kare kansa yadda ya kamata ba tare da wani cikas ba. Ana sa ran zaman kotun na gobe Alhamis zai ja hankalin jama'a da dama, kasancewar wannan ne karo na farko da zai sake bayyana a gaban kotu a Kano tun bayan yanke masa hukunci a shekarar 2022. Al'umma da dama na ci gaba da bibiyar shari'ar, suna jiran ganin yadda za ta kaya a mataki na gaba. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.